Kwamishinan 'yan sandan ya sake jaddada alkawarin rundunarsa na bayar da tukuicin naira miliyan 5 ga duk wanda ya taimaka wajen kama kasurgumin ɗan ta'addan nan da ake nema ruwa a jallo mai suna Adamu Aliero Yankuzo.
Mun sake kama wa'yansu 'yan ta'adda, kun ji su dai, kun saurare su, wayanda da su aka je wannan harin da aka yi a Kadisau, aka kakkashe mutane, kuma sun sake ambatan sunan shi. To muna nan muna ta neman shi, kuma miliyan 5 nan yana nan yana shan iska, yana jiran wanda zai ci shi.
Haɗu to za a tashi ba lafiya. To amma gashi da iyawan Ubangiji, Allah ya haɗa mu wuri ɗaya, mun haɗa hannu, mun ci abinci wuri ɗaya, to mu yi ma Allah godiya. Kuma don Allah don Annabi jama'a, duk alƙawalin da muka san za mu ɗauka, to don Allah Annabi mu isar da shi. Mu isar da shi. Idan mun tabbatar da wani alƙawalin ba za mu iya shi ba, to mu fito fili mu gaya ma kowa gaskiya ga abin da za mu iya ɗauka, don mu ɗauki abin da ba mu iya. Shi ne matsala. Duk abin da za mu ɗauka, to mu tsaya mu yi tsakani da Allah. Mu san alƙawali kaman ka zo ka yi rantsuwa ne gaban Ubangiji. Alƙawali haka yake. Kuma duk wanda zai zo ya karya alƙawali, to tsakani da Allah da Annabi imanin mutum bai cika ba. Mutum ya san menene alƙawali, har ka je ka karya alƙawalin da aka yi da kai, to wallahi imanin ka bai cika ba. Kuma duk inda za ka je ka tambaya, ka je ka tambaya. To saboda haka da ƙannenmu da ɗiyanmu da abokananmu, kowa ya buɗe baki da ne ya ji abin da ɗauka, shi za mu ɗauka. Duk yaron da ya yadda da abin da za mu yi nan, to fa ya yi nan. Wanda kuma bai yadda abin da za mu yi, to tun yanzu mu san ba mu tare da shi. Magana Allah. Saboda haka ba ƙarya muka zo mu shirya ba. Dukkan jami'an tsaron nan, gabar da yamma, kudu da arewa, kowa muna tare da su. In ba alƙawali ba, ba abu kai haka. Ba ta yiwa a ce ya zo da diga da daji, ma'aiki ya zo da tashi, a zo a haɗu a yi mu'amala a tashi lafiya. Sai fa da alƙawari. Don in ba alƙawari wani magana. Tsakani da Allah. Saboda haka mutane kusa akwai aiki gabanmu gaskiya, ba ƙarami ba. Su jami'an tsaro akwai aiki gaban, saboda su za su da mahimmanci duk wani tsaron da ke nema. Mu ma mu ba su gudunmawa duka suke nema kanmu. To wannan zai kawo zaman lafiya ga ƙasa. Kuma waɗanda ba su yi karatu ba, daga wannan muna fata har abada gada Allah ya kawo mana wannan abun da ya wuce.
Amin.
Ba mu roƙo wannan abun da ya wuce. Ya je su yi karatu. Mu ko ba mun riga mun wani lokaci ko mu a samu inda aka raba mu da wasu ƴan ne waɗanda na farko muna da laifi. To, ka san an ce laifi biyu ne. Ka taka na sai ka hangi na. A farko da ƴan kai, ƴan banga da sa kai da don ƴan banga, ƴan sa kai ko ya ke kera su su shaji, su ne ƴan sa kai. To, nan da aka zo ya cakuɗe suka haɗu, sai muka koma kashin junanmu. Muna ta kashe, muna ta kashe kashe. Duk wanda za ka kashe ɗanka ne. Misali, shi ma wanda zo ya kashe ɗan uwanka ne zai kashe. Za ka yi saboda don Annabi a aje wannan daga mu sa inda ƴan jami'an tsaro dama mutum uku ne nan kashe-kashe. Farko mu ƴan bindiga, na biyu banga. Na uku jami'an tsaro. Wannan ba waɗanda kashe tsakanin su. Don jami'in tsaro kashe mutum kuma tana nuna ai tun da aka kashe ɗan uwa, to bari mu je mu yan biyu suka kyau. Shi ne ya yi wannan rashin fahimta. Amma yanzu Allah ya kawo mana wannan, don Allah annabi mu shirya wa.